Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Ɗaurin Ɓoye, wanda yake zuwa muku a duk ranar Asabar. Wallafar Safiya Musa Abdullahi Hugma. Sunana Shukura, wacce ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Asma'u tana fita ta kira Abba, sai dai ya gaya mata zai yi iyakar iyawarsa, bai da mutane a wajen, amma zai gada. Kashe wayar kawai ta cikin ɓacin rai, asara ce ta san za su tafka ko da kayan sun fito. Ba ta da wani babba da ta sani da zai shige mata gaba sai dai Abban, kuma shi ma yadda yake mata bayani kamar abin zai ja lokaci. A nan ne muka tsaya, yanzu kwa za mu ci gaba. Zuciyarta ta bata shawarar ta koma wajen Khalifa, to amma ita kam gaskiya ba ta son ta yi abin da mutuncinta zai zube, don haka sai ta koma can wani waje da za ta iya hango su. Idanuwanta na hango mata Aisha, ta zubi security da ke tare da su. Haushi da bakin ciki game da takaici ya dinga sako mata. Ba shakka Aisha ba ita ce ta cancanci wannan matsayin ba, ita Asma'u ita ta dace da shi. Aishan da bata san daɗin komai ba, bata san wani gata ba, bata san so ko ƙiyayya ba, bata damu da komai ba, ita ta samu wannan bigiran da ya kamata a ce ita ce ke ciki. Aisha da masu irin Hamid suka dace. Ya aka yi ma wai ta haɗa su ne da Khalifa? Ya aka yi bata ƙyale ta ta zaɓi wani daban da kanta ba? Anya ma bata san cewa waye ainihin Khalifa ba? Anya ba bincike ta yi a kansa ba, shi yasa ta yi laƙwas ta ƙyale har aka yi auren? Tana zaune tana karanta wannan wasiƙar jaki har lokaci ya fara nisa. Ta duba agogon wayarta. Ba shakka nan da wasu mintuna jirgin da zai nufi Kano zai tashi. Ki je kawai, Asma'u. Ai ita ma ta san kin fi ƙarfin roƙon duk wani abu daga gare ta. Ko da kin roƙa ɗin ma, ai ku kuka fara mata alfarma kafin ta yi muku. Banda ku da tuni yanzu ƙila tana can cikin wani mawuyacin hali da ba a san ma wani iri ba ne ba. Kai gaba ɗaya ma auren nata ai ke ce silar shi. Da wannan shawarar da zuciyarta ta bata, ta miƙe ta doshi inda Aishan ke zaune. Khalifa na ɗan tsaye daga bayanta yana amsa waya. Bayan ya gama ya tsaya siyan tiket ƙwaya ɗaya da ya rage ta intanet. Tana gab da isowa wajen Aisha ta ɗaga kanta saboda gajiya da ta yi da danna wayar. Ta yi hakan ne saboda nauyin kallon da Khalifa ke binta da shi. Sam baya jin kunyan ma yaran shi da ke tsaye a wajen. Murmushi ta jefi Asma'un da shi cikin fara'a ta ce, "A Anti Asma'u, ke ma kin shigo Lagos kenan, hala ke da Yaya Hamid ne. Ku bata guri, sista na ce." Ta yi magana da su wanda a da ba su da niyyar matsawa. Fuska a ɗinke ta ƙaraso wajen, sai ta ji kamar Aishan tana sane da ta ce tare da Hamid suke magana, ta gaya mata a fakaice. Zuwa na yi na tafi da kayana da na yi oda daga China. So an samu ɗan minor problem, kuma Hamid bai ƙasar bare ya yi magana a sakar min. So ban sani ba ko mijinki na da wanda zai ma magana akan hakan, saboda yau nake son komawa gida. Murmushi ta saki gami ganin yadda take magana kai tsaye cikin isa-isa. Amma ko ma mene, ta san ta isa ɗin ne, shi yasa har ta tako ta nemi alfarma a wajenta. Ta san halin Asma'u tsaf ciki da bai, ba kowanne za ta nemi alfarma a gurinsa ba saboda tsabar jin kanta da take yi. Shikenan, minti ɗaya, ta faɗa tana miƙewa. A hankali take takawa inda Khalifan ke tsaye yana danne-danne da waya a hannunsa, yayin da Asma'u ta bi ta da kallo tana ƙarewa shigar ta kallo. Ko hasidin iza hasadan ya ga Aisha ya san ta canza. Yanzu class ɗin Aisha, yanzu classic Aisha ce, ba irin Aishan da ka sani a baya ba. Gefen shi ta ƙaraso, wanda kamar yana ankare dama da tawowar ta ɗin. Yana jin tsayuwarta ya waiwayo yana dubanta bayan ya zuba mata dukkanin idanuwan shi da suka mata nauyi. Bata san me yasa yake tasiri hakan a kanta ba, sai ta ɗan sadda kai. "Asma'u kika zo nema wa alfarma?" Ya tambaye ta ta wata irin siga da bata gane Meye cikin ran shi ba. Bata ankara ba ta ji ya sakalo hannunta cikin nashi, cikin wani salo ya soma takowa, tilas ta bi shi. Gaban Asma'u suka tsaya, sannan ya soma magana cikin murya mai sanyi, cike da izza da kwarjini. "Kin nemi alfarma, but ba ta hanyar da ta kamata ba. Yanayin yadda kika yi mata magana bai yi min ba. Baya ga hakan ma, bana jin yaron oga zai iya komai akan hakan. Da dai ogan nashi yana nan, wataƙila sai ya roƙa miki shi, ko kawai ta jirayi dawowar mai gidan nata. Maybe ma he can do more than I can." Daga kai Aisha ta yi da sauri tana kwaɓe fuska, tana duban shi tana girgiza kai, sai ya ga ta yi mishi kyau sosai. Girar shi ya ɗage mata alamun bai ga wani kuskure da ya yi ba. Yatsansa ya saka ya ɗan taɓa girarta da ta tattare waje ɗaya. Can ƙasa ƙasa ya ce, "You are beautiful." Sai ta saki fuska tata daga tattaren da ta yi, ta koma yi masa kallon mamaki. Tuna Asma'u da ke zaune wani abu ya yi yunƙuro mata, sun wani tsaya gabanta suna mata soyayya, sai ka ce kansu aka saukar da wahayinta. Daɗin abin tun kafin a yi ɗaran aka yi kwanɗi. Yaushe ma suka fara son junansu? Ta so ta miƙe ta bar wajen bayan ta gaggaya musu magana, sai dai kuma ta tabbata idan ta yi hakan ta ɓarar da damarta. Ta san da biyu Khalifa ke gaya mata magana, saboda babu kalar wulaƙancin da ita ma ba ta yi masa ba. Murya can ƙasa kamar mai raɗa, Aisha ta yi masa magana don ba ta so Asma'un ta ji. "Ka yi mata wannan alfarmar domin girman Allah." Wata kasala sosai sautin furucin ya haifar masa da shi, wanda hakan ya sanya shi lumshe idanuwansa ya buɗe duka lokaci guda. Ta ci darajar Aisha, kunya ta ji ta ɗan kama ta, sai ta basar. Wayar shi ya ciro. "Morning, boss." Daga ɗaya ɓangaren kakkauran murya ta cika wayar Khalifa. "Morning Ahmad, mun tashi lafiya?" "Lafiya lau, boss." "Boss, ka yi wuyar gani, ko da yake manya dama haka kuke, irin mu sai da haƙuri kafin mu samu ganin ku." Murmushi Khalifa ya ɗan fidda mai sauti. "Kullum ƙorafinka kenan, bayan in ka tashi nema na, ka san yadda za ka yi ka haɗu da ni ai. Ba wannan ba, akwai wata yarinya, ya sunanta ma yake?" Ya ƙarashe da Loton yana duban Aisha da alama tambayar ta yake ta gaya mishi. Kunya ta sauko ta rufe Aisha, yana nufin ya ce ya manta sunan Asma'u, sai ta gaya masa kawai tana dakewa. Bata yadda ta dubi Asma'un ba, ta share kawai. Bayani ya masa bai ƙarasa ba ma Ahmad ɗin ya tsaida shi kan cewa ba matsala, yanzu za a duba kayan nata, ai ta fi ƙarfin komai. Daidai sanda ya ƙare wayar lokacin tashin su yayi, saboda haka ya maida wayar aljihu yana cewa, "Sai ki gaya mata ta wuce ta tafi gida." Yana jan tsaki. Ko mai mijin nata ke yi oho. Ta ji duk abin da ya faɗa. Duk yadda ranta ya kai ga ɓaci haka ta haɗiye, don a yadda ta karanci Khalifa tsab zai fasa abin da ya yi niyya, wanda hakan yana daidai da ta yi asara ne ko ta jira har Daddy ya mata cuku-cuku. Hakan nan ta miƙe ta bi bayansu. Cikin jirgin ma daga kujerarsa sai ta Aisha, hakan ya bashi damar samun kusanci sosai da ita, yayin da Asma'u ke zaune can baya, duk wani motsin su a idanuwanta na kai, idanuwanta na kai. Yana sane yake sake narkewa Aisha yayin da kunya ta cika ta. Gaba ɗaya Khalifan ya canza tun daga zuwan su Lagos zuwa yau. Bakin ciki ne cike a ƙirjin Asma'u yayin da take kallon su ko ta ina Khalifa ya yaga wa Hamid. Ko da can ɗin ma tana sane da hakan. Kawai rashin kuɗi da bata taɓa zaton Khalifa na da shi ba, shi ya janyo mata komai. Ga dukkan alamu sun nuna babu wata matsala tattare da Aisha. Ko waye kai ka kalle ta, ka san ba ta da damuwa. Sai ta ja numfashi ta kuma fito da shi, zuciyarta na ayyana mata abubuwa da yawa. Zuwa yanzu ta soma gajiya da zama da Hamid ɗin. Babu wata alama da ke nuna zai sauya. Kai, babu ma batun sauyi, sai ma sake taɓarɓarewa da al'amuran suka yi. Baya ga shegen makonsa, rashin sanin darajar aure da iyali, sai kuma ta gano wata mummunar ɗabi'a da tafi komai ɗaga mata hankali. Wato Hamid yana neman mata, matan ma ya rasa wadda zai nema sai 'yar aikinta kafira ba musulma ba ma. Sannan a yanzu haka yarinyar na cikin gidan, duk da ta kama su, amma ya murje idanuwansa ya ce kar ta soma kuskuren korarta. Tana ji tana gani ta bar su. Allah ya sani tana son Hamid, sai dai maganar gaskiya ba za ta iya rayuwar takura da mammako ba. Abu na farko da ya sanya ta guji duk wani saurayi a baya da ta fuskanci babu ɗanɗanon arziki tattare da shi. Tunanin da ya soma kunno mata kai ta dinga wasafawa da kismawa yiwuwar faruwarsa. Zai yiwu kuwa? Ta wannan tunanin har jirgin su ya iso Kano bata sani ba. Ko da suka fito daga airport ɗin sai da ta ɗan ƙara sauri ta cin musu.
Na gode Khalifa sosai, Allah ya ƙara arziki, ta faɗa cikin murmushi. Cikin mamaki suka dube ta. Khalifa shi ya soma kau da kai, ya kama hannun Aisha suka yi gaba, sannan ya ce, "Ba don ke na yi ba, ai, albarkacin Princess Humaira kika ce." Sosai maganar ta dake ta, amma sai ta share ta sake takawa ta cin musu. "Ko za ka saka min namba ɗinka? Don Allah, bai kamata a ce ba ma zumunci ba. Abin da ya faru ya riga da ya faru. Insha Allah kuma ba zai sake faruwa ba." Murmushi ya so ya kubce masa saboda kalaman rainin hankalin Asma'u. Sai ya saka hannu ya amshi wayarta da take miƙo masa. Har ta soma murna ta ji ya ce, "Riƙe maza don Allah, da wannan wayar kike amfani?" Sai ta kada kai tana sakin murmushi. "Ki yi ƙoƙarin canza wata don Allah. Sauran kaɗan ta ji min ciwo. Mu je Princess," ya faɗa yana sake riƙe Aishan da kyau. Binsu kawai ta yi da kallo baki buɗe, wato bai manta da duk wani abu da ta taɓa yi masa ba kenan. Anya wannan tafiyar za ta zama da sauƙi kuwa? Aisha kam rasa bakin magana ta yi, sauyawar Asma'u lokaci guda. Sauyawar Asma'u ba abu ba ne mai sauƙi, ta san ta sarai. Wala Allah tana kwaɗayin abota da su ne kamar yadda halayyarta take na son abota da duk wani mai kuɗi, da son a ce tana da kusanci da shi ko kuma ta san shi. Sanda suka isa gida ta tsammaci za su shiga sashen Anni ne da farko, sai daga yayi fuska ya kara waya a kunnen shi. "Anni, mun iso, amma za mu ɗan huta kafin mu shigo." "Ok," ya faɗa yana sauke wayar. Haɗa idanu suka yi, sai ya ɗan basar yana cewa, "Ba na son in shiga, ina shiga in so karo da fuskar waɗancan yaran. Don Haidar ya gaya min Maryam ma ta zo. So daga yau babu zancen cin abinci a cikinsu," ya faɗa sanda suke ƙarasa shiga falon. Ƙarfe 8 na dare tana zaune gaban Anni cikin ado da ƙamshi. Ta nannaɗe cikin farar lifaya kamar amarya da aka kawo yau. Shigowarta kenan sashen shi ma gajiya ta yi da laƙai-laƙai ɗin Khalifa ta gudo yana wanka don ta ƙagu ta zo ta ga Anni. Nasiha take mata mai kwantar da hankali kan yanayin haɗuwarta da mahaifiyarta, ta kuma ba ta shawara ci gaba da addu'a. Sosai duk wani ƙunci na zuciyarta ya zabge tun a Lagos. Kulawar da ta samu wajen Khalifa ba ƙarama ba ce ba. Ta zauna ta yi nazari sosai tun a can, har ta dinga jin kamar ta yi aiki da shawarar Basma, sai dai mahaifiyarta ta fi gaban wasa. Daga nan wata hira daban suka shiga yi da Annin. Aisha ta dubi ɗakin Annin sai ta ga duk bai yi mata yadda ta so ba. "Anni, ɗakin ki kwana biyu ya yi kewa ta gaskiya." Murmushi ta sako cikin jin daɗi. Ba ɗakin kaɗai ba, har masu gidan. Haidar cewa yake yi, ya zaton kwana ɗaya ko biyu za ku yi, sai kuka wuce haka. Dariya Aisha ta yi kafin ta ce wani abu aka yi knocking ƙofar ɗakin. Anni ta bada izinin shigowa. Matashiya ce wadda akalla ta kusan sa'ar Rahama. Ta ƙaraso cikin ɗakin, idanuwanta kan Aisha. Da ƙyar take magana, kana kallon ta kasan irin yaran ne da kasalanci da taɓara yi musu yawa. Ba wai rashin wayo ko dolanci ba, alamar rashin kwaɓa tun daga ƙuruciya. Tana magana da Anni amma idanuwanta ƙirkan Aisha, tana lanƙwasa yatsunta. Haɗa idanu suka yi da Aisha saboda tsabar kallon da take mata, yasa ta ji a jikinta. "Sannu," Aisha ta ce mata ganin sun haɗa ido, duk da a ƙa'ida ita ce za ta soma mata magana a matsayinta na wadda ta zo ta same ta, kamar yadda Annabi ya koyar. "Yau sanninki," ta maida mata tana ɗauke kai, ganin Aisha ta gane kallon ƙurillar da take mata. "Ya Khalifa ya dawo ko? Na ga kamar motocinsa." "Eh, ga matarsa nan Aishatu, sunanmu ɗaya." Duban Aisha ta sake yi sannan ta ɗauke kai sai kuma ta yi shiru. "Yaushe za ki koma makaranta ne? Kamar kuna tsakiyar karatu ne ko?" Anni ta yanke shirin tana tambayar Aisha don ɗan murmushi ta yi. "Gobe gobe insha Allah, saboda muna da CA gobe da azahar." "Bata yi kandi ba ne?" Maryam ta tambaya, tana duban Anni cikin salon da take nuna raini ƙarara. "A'a, masters take haɗawa." Sai da ta ɗan sake kallon Aisha again sannan ta ɗauke kai tana cewa, A yadda ta ga shekarun Aisha, ta yi tsammanin ko digiri na farko bata yi ba, bari a je ga masters, saboda ita ga ta nan har yanzu digiri ɗin ta ƙi haɗawa saboda wasa da sakarci da ta saka a gaba. Lokacin cin abinci ya yi, don haka tare suka sauko gaba ɗayansu. Ba su kai ga wajen dining ɗin ba, Khalifa ya shigo falon. Ya yi kyau cikin fararen ƙananun kaya, long sleeve shirt da trouser shi ma fari, idanuwan shi kan Aisha. Sai dai a daken shi ya shigo saboda ya san waɗanda zai taras a wajen. Ɗan sata kallon shi ta yi kaɗan, ita kanta sai ya mata kwarjini, ya cika mata idanu. Hakan nan ya yi mata kyau sosai. Gaida shi suka yi, ya karɓa a dake yana basarwa.
Fasa hawa dining ɗin Anni ta yi, ta dawo ta zauna a falo tana maraba da Khalifa. Saboda haka mutum uku ne a wajen, Rahama, Maryam da Amal. Kowacensu kanta na fisga, tana cin abinci ba tare da ta dubi ‘yar uwarta ba, sai dai dukkaninsu kunnensu na wajen su Anni. Nan ta sa a kawo mata abincinta, hakan ya masa daɗi sosai. Tana ci suna hira, shi da Aishan dukkaninsu ba wani yunwa suke ji ba, don ba su jima da shiga ba, ta yi musu girki suka ci, wanda ya jima bai ji daɗin cin abinci irin na yau ba. Haidar ne da Mus'ab suka shigo falon suna tafe, suna musu da alama wani abu suka gani. Hararar su Khalifa yayi. Hala ba ku san muhimmancin sallama ba ko da za ku shigo da surutu a bakunan ku. Dukkaninsu ba su san ya dawo ɗin ba, da ba su yi wannan katubarar ba. Shafa kai Mus'ab ya soma yi yayin da Haidar ya ce, "Afuwa yayan, mantuwa, next time." Bai ƙarasa ba ya yi shiru, su ma kuma sun fuskanci me taken ke nufi. Gargaɗi ne, saboda haka suka ce insha Allah. Haidar ne ya ƙarasa gefen Aisha yana murmushi. "Shiru anti, kun yi tafiyar ku. Ai gashi nan mun dawo ya Haidar. Gara kam, don wallahi ba ƙaramin missing ɗinki muka yi ba. Duk gidan daɗinsa sai a hankali." Ya faɗa yana murmushi. Duban shi Khalifa ya yi wani abu ya ɗan taɓa ran shi. Duk mutanen da ke cikin gidan ba mutane ba ne sai ita kaɗai? Ba haka ba ne yaya. Antin, okay, idan ta wuce makaranta gobe sai ka bar gidan. Da sauri haka daga dawowar ku? Murmushi kawai Aisha ta yi, sai ya juya yana tambayar Anni me aka dafa. Je ka gani. Ganin waɗanda ke kan dining ɗin ya sa shi dukan kafaɗar Mus'ab. Da Allah je ka ɗebo mana abinci, waɗancan 'yan zaman ɗumama kujerar sun wani cike wajen. Haka za ka je kana cin abinci suna ƙare ma bakinka kallo, kamar wasu mayu. Can ƙasar ranta Aisha ta yi murmushi. A yanzu ta riga da ta san me yasa Haidar ɗin ke yawan mita a kai. A baya mamaki take kan me yasa sam ba haɗuwar jini tsakaninsu. Ba shakka ma ba don uwa ta gari da Allah ya ba su ba zuwa yanzu ko kusantar su dangin ubansu ba su isa su yi ba. Sai dai uwa ta gari da Allah ya ba su ya sanya ta za ka yi zaton komai bai faru ba. Mus'ab na girmama Haidar kamar yadda Haidar ke bawa Khalifa girma. Yana game a wayar shi ya isa wajen, ya ja plate ya zubo musu ya sauko da shi. Da yake sau tari sukan ci abinci kwano ɗaya idan lokacin cin nasu ya zo daidai. Anni ta riga da ta saba musu da hakan tun lokacin ƙuruciya. Da ɗaiɗai da ɗaiɗai Amal da Rahama suka dawo wajen bayan sun gama cin abincinsu, banda Maryam da ta wuce ɗaki tana amsa waya. "Tashi mu wuce," Khalifa ya faɗa bayan ya miƙe tsaye. "Tun yanzu dare bai yi ba da yawa?" Rahama ta tambaya idanuwanta na kansu. "Mun dawo daga tafiya, akwai gajiya da take buƙatar a warware ta." Khalifan ya faɗa yana haɗe fuska kamar ya manta Anni na wajen. Aisha kam kamar ta zura da gudu haka ta ji, sai ta ja mayafinta ta sake rufe kanta. "Anni, sai da safe, Allah ya ba mu alkhairi, mu tashi lafiya Aishatu." "To Anni." Haka kawai ta ji kallon da suke binta da shi bai mata ba, tana sane ta ce, "Anti Rahama, Sista Amal, sai da safe. Kin san yaya Khalifa da son jiki, Tausa ya ce yana so." Aisha ta faɗa can ƙasa, sai Rahama wadda ta fi kusa da ita. Ta yadda idan ba Rahaman da Amal da ke kusa da ita ba, babu mai jin abin da ta ce, sai dai ta makaro. Tuni Khalifa da ke tsaye ya jiyo abin da ta faɗa ɗin, wato ita ma ta iya tsokana kenan da cusa haushi ko? Dukkaninsu zuciyoyinsu kamar za su fito. Ba su sake magana ba har suka fita daga ɗakin.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.